المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا.
الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا 21 daren 22 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 10 ga watan 3 2026. Muna nan dai a ayar ƙarshe ta cikin Suratul Baqara. Mun ɗauko bayani a kanta jiya, lokaci ya ƙure. Ita ce aya ta 286, Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya umarci bayinsa da su roƙe shi zai ba su, su nemi tsarinsa zai tsare su, su nemi sauƙi daga gare shi zai sauƙaƙa musu, su nemi afuwa daga gare shi zai musu afuwa, su nemi gafara daga gare shi zai musu gafara, su nemi kariya daga gare shi zai kare su, kuma su nemi ɗaukaka daga gare shi, shine mai ba da ɗaukaka. Allah ta'ala cikin rangwamansa da sauƙinsa da afuwarsa da yafiyarsa da sauƙaƙawarsa ya ce la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah ta'ala baya ɗora ma wata rai wani abu face abin da za ta iya. Da haka Allah ta'ala bai samu abin da ba za mu iya ba, kuma a cikin wanda za mu iya ma sai da ya mana sauƙi. Kamar yadda bayani ya gabata jiya akan ma'anan mukallif da kuma mukallaf da kuma at-takalif da kuma shuruɗut taklif. Ita shari'ar da za a ɗora maka tana buƙatar sharaɗi uku. Na farko, ta zamo ma'aluma, kasanta, ta zamo maƙadura, kuma ta zamo wato ma'aluma maƙadura, sai ya zama kasanta kuma wacce za ka iya ce, sai an sanar da kai abu kafin a ce ka yi. Da haka shari'a ana sanar da mutum kafin ya yi, ya san hukuncin abin, shi ake kira ma'alum, kuma ya zama maƙadur. Ma'alum, maƙadur, kuma ma'adum.
An gane ko? Ma'alum, sai an sanar da kai ilimin yadda za a yi. Maƙadur ya zama wanda za ka iya ne. Ma'adum kuma ya zama bashi bishi, sai yanzu za ka yi shi ka samar da shi. Kamar sallah, ai babu ita, sai ka yi ta za ka samar da ita. Zakka haka, hajji haka, imani haka. To da haka sai ya zama ma'adum ne. In akwai shi ba za a ce kai abin da yake akwai ba, dole sai ya zama babu. Sai kuma ya zama wanda za ka iya ne, don ba za a ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Sannan kuma sai ya zama an sanar da kai, don ba za a ce ka yi abin da baka sani ba. To kai kuma da za a ɗora maka shari'a, wannan almukallafu bihi kenan. Abin da za a ɗora maka kayin sai ya cika wannan sharaɗin uku: ma'alum, maqdur, ma'adum. To kai kuma da za a ɗora maka mukallaf, kai ma akwai sharaɗi guda uku: ka zamo aqilun, baligun, fahimu. Aqil, ka zama mai hankali ba mahaukaci ba, balig, ba yaro ba, fahim, wanda sai ka fahimta tukunna. In baka jin yaren da aka saukar da shari'a, to sai an maka bayani, an fassara maka yadda za ka gane abin, sannan za a kama ka da laifi idan wato ainihin baka yi ba. Dan ka je gurin da ba a jin Larabci, ka isa musu da sako cikin harshen Larabci, ka yi tafiyarka, to ai su gane me kace ba. Dole sai an samu wanda zai wa mutane bayani, ya nakalto musu wannan abin zuwa yaren da za su gane, ya musu bayani dalla dalla. Shi kuma Allah Ta'ala, wanda shine mukallif, shi ke ɗaura shari'a, to shi kuma ya gaya mana cewa shari'arsa mai sauƙi ce. Amma ja'ala alaikum fiddini min haraj, ba kunci a ciki. Kuma ya ce yuridu Allah an yukhaffifa ankum, Allah yana so ya kawo muku sauƙi. Yuridu Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi, baya nufin kunci da wahala akan ku. Saboda haka Allah Ta'ala mai rahama ne, mai jin kai ne, mai afuwa ne, mai gafara ne, mai rangwame ne, mai sassautawa ne, subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah Ta'ala ce laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Abinda rai ta aikata na kyakkyawa ya tabbata a gare ta, haka abinda ta tsororota na mummuna ya tabbata a kanta. Wannan na lada ne, laha ma kasabat. Wannan na alhaki ne, wa alaiha maktasabat. So da haka wanda ka tsororota wa kanka, in ka yi kyakkyawan aiki naka ne, kai za a ba ladan. In ka yi mummuna naka ne, kai za a ɗorawa alhakin. Sai dai Allah cikin rahamarsa, aikin lada yana da matakai guda huɗu, wanda na alhaki ba shi da wannan matakan. Na farko shine in kai niyyar zaka aikata aiki, baka aikata ba saboda wani dalili da ya hana ka aikatawa, wannan niyyar kaɗai da kai zaka yi aikin kirki, sai Allah ya baka lada. Na biyu, idan ka aikata kirkin za a baka lada 10. Sannan akwai kirkin da za a baka ma 700, akwai kuma wanda za a baka ma bigairi hisabi, kai kanka baka san nawa aka baka ba. Allah Ta'ala yana ba inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kun ji an ce ladan haƙuri ba shi da iyaka, ba shi da iyaka. Saboda haka Allah Ta'ala sa aikin ladan. Sannan kuma aikin lada yana kankare zunubi. Sai kai alwala a kankare ma zunubi, kai sallah a kankare ma zunubi, kai juma'a zuwa juma'a a kankare ma zunubi, Ramadan zuwa Ramadan a kankare maka zunubi, farilla zuwa farilla. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce kwatankwacin salloli biyar da kuke yi, kamar misali mutum da yake da teku a ƙofar gidansa, kullum zai shiga ya wanka sau biyar, shin za a samu datti a jikinsa? Sahabbai suka ce a'a. Ya ce to haka salloli suke biyar. Idan kana salloli biyar, to kamar kana wanke wa kanka datti da ƙazanta da dauɗa ne da zunubi da najasa daga jikinka. So za ka wayi gari fes saboda yawan salloli da kake yi. Shi sa sai kuma addu'o'in da muka faɗa waɗanda suka faro daga waccan aya da ta gabata shine rabbana la tu'akhizna, ya Allah kada ka kama mu. A kama ka da laifi, shi kamu yakan zo ne ta ɓangare biyu, ko dai a sa ka yi ba kai ba, ko a hana ka baka hannu ba, to sai a kama ka. To rabbana la tu'akhizna in nasina, Allah kada ka kama mu idan mun yi mantuwa. Mun ce mantuwa ana mata fassara biyu, akwai az-zuhul wal gaflatu, akwai kuma al-i'rad wat tark. Az-zuhul wal gafla shine abu ya fice maka daga tunani, ya fice maka daga lissafi, ya fice maka daga ƙwaƙwalwa, ka kasa fahimtarsa, ka kasa gane shi, ko kuma ka manta shi sarai. To wannan shine na ɗaya. Akwai kuma al-iradu wa tark, kana sane amma sai kai watsi da abu. To irin wannan ne zaka ji Allah Ta'ala ce nasullaha fa nasiyahum, ma'ana sun watsar da al'amarin Allah, sai Allah Ta'ala ya watsar da su. Ba wai ya manta su anan da ma'anan ya shagala gabarin su ba. Ka nasiya.
Kaga nasiyahum a nan kana nasiya. Kaga can an korewa Allah nisiyan, can kuma an jingina mata nasullaha fa nasiyahum. Ai taraku dinallah fa tarakahum Allah. Sun watsar da addinin Allah sai Allah ya watsi da su, shine ma'anan al-i'rad wa tark. Ka gani, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Qala kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Kun ga a nan nisyan a nan ma'anarsa shine al-i'rad wa tark, kana sane ka watsar da abu. Amma idan abu mantawa kai, man nama anis salati aw nasiha falyusalliha idza zakaraha fa innahu lawaqatuha wala kafarata lahu illa zalika. Kenan akwai nisyan din da za a kama mutum da shi, akwai nisyan din da ba za a kama ka ba. Idan nisyan az-zuhulu ne wal gafla, zuhul wato ficewa da kwakwalwarka ka gafala, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam ya samu wannan. Fa nasiya wa lam najid lahu azma. Wa laqad ahadina ila adama min qabl fa nasiya. Kaga fa nasiya aka jingina annabi Adam ya manta, wa lam najid lahu azma. Saboda ɗan adam yana da mantuwa iri biyu: mantuwa wacce take zuwa daga halittar mutum, daga kwakwalwarsa, akwai kuma mantuwa take zuwa daga gare shi yana sane. Ko mu ba muna faɗa a yarenmu mu ce ai na manta da shi, ma'ana matsar da shi, ko ba faɗa ce ina wani mutumin kai ce kai da Allah manta da shi, na manta da shi, ko ya ce maka manta da shi, yana nufin watsar da shi. Akwai kuma manta da shi da ma'ana na manta wallahi, akwai kuma ai ina sane na manta. Kaga waccan ta ganganci ce, waccan kuma ta halitta ce da kasawa ɗan adam da kuma gajiyawarsa. To wannan ta ƙarshen ita Allah ya ɗauke wa mutum. La tu'akhizna in nasina aw akhtana. Al khata'u akwai akhta, akwai khati. Shi ma kuskure kala biyu ne. Akwai kuskuren da mutum ya yi shi cikin ganganci. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Khati'ina daban, mukhti'u daban. Akhta'a yukhti'u mukhti, wannan shi ne ake yafe wa mutum. Amma khati da gangan kai kenan, da gangan. Shi sa Allah ya ce fir'auna ma kuskure. Wani irin kuskure fir'auna ne? Ai ba kuskure ne irin wannan ba ko? Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Khati'in, kaga irin wannan nasun na kafirci ne. Amma a khata'a da khata'a, khati da mukhti, wancan daga ruba'i ne. A khata'a yukhti'u ikhta, khata, wannan shi daga ruba'i ne. Wannan kuma daga sulasi ne. Khati ismu fa'il, mukhti'u ismu fa'il. Sai dai wannan ruba'i ne, wannan daga sulasi ne. Shine au akhta'ana, ko kuma muka yi kuskure, to Allah ka yafe mana wannan biyun. Cikon na ukun shine wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce rufi an ummati al khata'u wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Wa mastukrihu alaihi, da kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta ka kai ba da ikonka ba, waɗannan an ɗauke maka su. Saboda waccan aya da ta zo cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Rabbana wala tahmil alaina isran. Ya Allah mahaliccinmu, muna roƙonka kada ka ɗora mana isru. Mun ce isru shine nauyi, na hau nauyi ya hau kanka, wanda shine huwa shay'u thaqilu allazi yasqulu ala al-insani min at-takalifi aw al-uqubati. Shine isru da sadu, wato wani abu ne mai nauyi wanda yake nauyayyar ɗan adam na nauye-nauyen wato aikin takalif ko kuma uquba. To Allah ya ɗauke mana duka biyun, kada ya ɗora mana abin da za mu sha wahala mai tsanani wajen yi, ko kuma abin da ba za mu iya ba, ko kuma ya mana uquba wato da azaba. To duka waɗannan muna neman Allah ta'ala ya ɗauke mana. Kama hamaltahu ala allazina min qablina, kamar yadda ka ɗora shi akan waɗanda suka gabace mu daga Yahudu da Nasara, to Allah mu ka ɗauke mana wannan. Kuma Allah ya ce ya amsa. Rabbana wala tuhammilna. Rabbu mun ce ya rabbana yana nufin ya rabbana, akwai harfu ne da mahzuf, ya rabbana ne. Rabbana, ya mahalicinmu, ya mamallakinmu, ya mai gudanar da mu, shine ma'anar rabbu, alkhaliqul malikul mudabbir. Wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, kada ka ɗora mana abin da ba mu da iko da shi.
Wato abin da ya fi ƙarfinmu, ko abin da ya mana nauyi, ko abin da zai nauyaya mu, ko abin da zai wahalar da mu, shine la qudrata lana ala tahammulihi min al-umur ash-shar'iyya wal kauniyya. Allah kaka dora mana wani al'amarin da ba mu da iko akai na al'amarin da ya shafi ko dai shari'a, a suwa mana wata doka mai tsananin da ba za mu iya bi ba, ko kuma a mana hukunci na kaunu na wani yanayi da yanayin halitta ba zai iya ɗauka ba. Amma inda Allah ya tsara mu kaunan da shar'an, akwai banƙaye sosai. Da aka tabarakallahu ahsanul khaliqin, tabarakallahu rabbul alamina. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya komai da tsari da sauƙi cikin rahamarsa da afuwarsa da gafararsa. Annabinsa ya zo da rahama, addininsa akwai rahama, hukuncinsa akwai rahama, komai. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah mai rahama ya aiko manzan rahama da saƙon rahama zuwa ga bayan da suke so ya musu rahama. Kuma ya ce wato rahama ta gabaci wato ainihin fushina. Shine wannan roƙon, wa'afu anna, kai mana afuwa. Afuwar Allah ta'ala shine a yafe maka wato abin da ka takaita daga wajibobi, abin da aka ɗora maka na wajibi sai ka baka samu daman yi yadda yake cikakke ba. Don wato yadda ake sallah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da nafilata da farilla, in ka kalli tamu kai ka san sai dai Allah ya karɓa da gafara. Na'am, yadda ake sallah, qad aflaha almu'minuna allazina fi salatihim khashi'una. Wannan khushu'in, akwai wanda bai da lafiya cikin tabi'ai, Urwatu bin Zubair, bai da lafiya, ya yi tafiya sai ya samu ciwon daji a kafarsa, ko ya samu arada, shine abu mai cinye gaba. Da ya je aka kira duk likitocin da aka kira, suka ce kai, wannan kafa sai dai a cire ta, in an bar abin ya ci gaba zai cinye jikinsa. Aka tambayi 'ya'yansa, to ga masu yankan kafa sun zo za su yanke kafar babanku saboda ta riga ta lalace, an ga wata gabar da za a iya yankewa kafin ciwon ya iso wannan gabar, a cire wannan gabar, kamar dai da ake asibiti yanzu, a je a wa mutum anesthesia a cire kafar. To su a da ba wannan, zarto za a sa ko abin yanka, sai dai a ɗaure a ce cije, don ma kankan ihu, sai a samu kara sai a sa maka a baki, kuma a ɗaure maka hannaye, a sa ƙatti su danne ka, yadda ake kaciya da ne. Ka gani, iya dauriyarka kawai, ba wani magani, ba wani abin kashe zafi ko raɗaɗi, kawai haka za a kamo ta, kana ji kana kallo, a sa aska a yanke. Duk wanda aka masa kaciya irin ta da ya san abin da ya ɗanɗana. To saboda haka haka ake, ko kuma sakiya, shi ma haka za a zo a sa ƙarfe a wuta ya jaja jir, ainihin wato a ɗora maka akan ciwon shi, ka ga dole ya warke, wuta wasa ce, ɗora ta akan ciwo. Ko kuma yadda ake mutum ɓalli-ɓalli, ko kuma yadda ake wa mutum ƙaho, ko kuma yadda ake masa zanen gado, wani zanen sai an ma 9, wani sai an ma 12, jariri yana ihu ana tsagawa. To duk waɗannan abubuwa kaga wato sukan kasance a wannan yanayi. To shi yasa afuwa takan zama ka nemi yafiyar Allah, ka nemi gafara Allah akan wani abu da ka kasa daga cikin wajibobi. To sai ya zama aka zo yankan kafa, sai yansa suka ce a bari ya tada sallah. Idan ya tada sallah to bai jin komai, za a iya yanke kafa, ba zai ji raɗaɗi ba. Sai da ya tada sallah ya yi nisa, suka ce to a shigo yanzu, baba ya shiga wani yanayi, lahira ta zo a zuciyarsa, yanzu ba maganar jin raɗaɗi ko zafi. Masu yankan kafa suka yi shatin inda za su yanke, suka zo da kayan aikinsu, suka ɗaɗɗaure inda za su ɗaɗɗaure, suka kama yankan kafa yana sallah. Ana gigarawa a hankali a hankali a hankali, ana tare jini, ana gigarawa, ana tare jini, ana gigara, ana tare jini, har sai da aka kai lokacin da saura kiris a ƙarasa, suka ce to ku riƙe shi, yanzu mun ƙarasa faɗuwa zai. Shikenan sai aka tare shi kawai, sai aka ga kafa ta cire. Sannan sai da ya fita sallah, sannan ya ji ashe suka ce ya ba ku gaya min ba? Suka ce ai baba ba ma son ka ji raɗaɗi, mun san kana sallah ba ka ji raɗaɗi, shi yasa muka ce a bari sai ana sallah. Yanzu kai irin wannan sallar ba sai dai Allah ya mana gafara ba. Albani ya kawo a cikin Tamamul Minna.
Na'am.
Shi yana magana akan jira, Ciwo idan jini na zuba. Sai kawo kissa wasu sahabbai guda biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa su gadi. Ya ce an je ne an yaƙi, sai aka taho da daddare. To kafiran sai suka biyo sahabbai, suna amfani da hasken wata suna harban su. Idan wata ya haska suka gansu, sai su harbe su da kibiya. To sai aka sa waɗannan sahabbai su wa sahabbai gadi, su kuma za su ɗan kwanta su huta. To su biyu ne masu gadin. Sai ɗan ya ce, to maimakon mu tsaya muna ta gadi, idan lokaci na ya zo ni zan tada sallah, kai kuma sai kai gadi. Haka kai kuma in na ta kai kuma sai kai sallah, ni in gadi, kai kuma ne gadi, kai kai sallah. To ɗayan yana gadi, ɗayan yana sallah. Da ya miƙe yana sallan nan, sai wata ya haska shi, suka hango shi, sai suka cillo kibiya, sai ta cike masa a cinya. Suka sake cillo kibiya, ta cike masa a cinya, har sai da aka harbo kibiyoyi uku, yana sallah bai yanke ba. Sai wancan ɗan uwan nasa ya zo yana tare jini. So da haka sai da ya sallama da kibiyoyi a kafarsa karama kalla. Sai ce, ni ai hankali na ya tashi. Yace ai ya jira shi, yace ya jira daɗin, amma daɗin karanta Suratul Kahfi da yake yi ne ya sa bai iya yankewa ba. Wato kamar daɗi, kana jin daɗi kuma kana jin raɗaɗi. Daɗin zaƙin Alƙur'anin da yake ji a ransa ya sa ya ɗauke masa raɗaɗin. Sai bayan ya ce assalamu alaikum, sai kuma ya ga ashe a cikin wahala yake. Yanzu irin wannan sallar, akara makalla, ba sai dai Allah ya yafe mana ba. Kana sallah zuciyarka ta tafi social media, kana sallah zuciyarka ta tafi kasuwa, ta tafi gida, ta tafi gona, ta tafi siyasa, ta tafi campaign, ta tafi kasuwa, ta gangar jikin a masallaci, amma zuciyar ta tafi wani guri. To ba sai dai Allah ya yafe mana ba. Shi yasa a cikin farillan ma akwai gazawa. Azumin nan da dan ana azumi ba a surutu, ba a hayaniya, ba a gulma. Yanzu ana azumi ana caca, ana azumi ana batsa, ana azumi ana gulma, ana azumi ana shari'a. Wanda an ce kai ko a shari'a aka yi maka in kana azumi kakkarama. To yanzu kai kana azumin, kai kake a shari'a. Duk abubuwan da za su tauye azumin, su rugurguza azumin, su lalata shi, duk an shiga da su ciki. To in ba gafara Allah ba, wannan azumin namu ai sai dai Allah ya karɓa da rahamarsa. To haka nan ka ɗauki kowanne daga ciki, in hajin ake yi, in sallah ake yi, in zakka za a fitar, in kaza ne, sai dai Allah ya karɓa da shi. Yasa to neman afuwa a wurin Allah ashe ba ƙaramin ibada ba ce. Shi yasa Nana Aisha ta ce, idan na dace da daren Lailatul Qadari, me zan roƙi Allah? Yace ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Daga cikin sunan Allah akwai al afuwu. Inna Allaha afuwun yuhibbul afwa. Allahumma anta afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai afuwa ne kuma kana son a dinga yin afuwa, kana son a yi yafiya, to ni ma ka yafe mun, ka yafe mun. Shi yasa wa'afu anna, Allah ka yafe mana abinda muka takaita ko muka kasa ko muka tauye a cikin abin da ka samu wato na farilla. Shi yasa sai bayan afuwa kuma sai abu na biyu, wa ghafir lana. Shi kuma wa ghafir lana, abin da muka aikata na ka samu mu yi bu mu ba, ko ka hana mu mu hana ba, to muna son ka yafe mana. Shi neman gafara shine a yafe maka ko a kankare maka abin da ka tsororota na laifuffuka. To kana neman afuwa, kana neman gafara. Shi yasa neman gafara Allah ta'ala ya kira kansa Gafir, ya kira kansa Gafar, ya kira kansa Gafur. Gafir dhanb ko gafir dhanbi, qabil tawb, shadidul iqab, Zai tsawon ka Allah kenan.
شديد ذي الطول.
Kuma yace nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Kana Allahu ghafurar rahima. Gafurar rahima kan suna nan da yawa cikin Alkur'ani. Mai gafara ne, mai rahama ne, mai gafara ne, mai afwa ne, mai gafara ne, mai yafiya ne, mai gafara ne, mai kauda kai ne. Duk waɗannan abubuwa ne na Allah ta'ala. To Allah ta'ala ya sanya wa ɗan adam, yadda Shekul Islam ya faɗa, abubuwa guda 10 da zai iya samun gafara Allah ta wannan hanyar. Abubuwa nawa?
10.
10. Ta abubuwan nan 10 sun kasu kashi uku. Uku daga ciki kai za ka yi wa kanka, uku daga ciki wani zai maka, huɗu daga ciki Allah ne zai maka da kansa. Sun zama nawa kenan?
10.
To wanne ne ukun da zaka wa kanka? Na farko shine tuba. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wa tubu jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Inni ana al-ghafurur rahim. So da ka nemi gafara Allah, ka nemi yafiyar Allah. Da tubu ila Allah taubatan nasuha. Tuba zuwa ga Allah tuba zarar bunu. To ba abin da Allah yake so irin tuba. Tuba shine ka yi nadamar abin da ka yi a baya, ka bar wanda kake yi yanzu, kuma ka ɗau alƙawari ba za ka yi wani a gaba ba. To duk abin da ka yi a baya Allah zai yafe ma. Na biyu da za ka shine istighfari. Mai istighfari yake nufi? Istighfar ma'ana neman ai maka gafara. Bayan ka tuban kuma ai baka da tabbas an karɓi tuban, to sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah, abinda na yi din to ina neman gafararka. Shine fassara astaghfirullah, ina neman gafararka, ina neman, domin da alifin da sinin da ta'un ɗin nan yana nufin ɗalab, ƙarshe kuma gafara ne. In ka ce astaghfirullah, kamar istafa'ala yastaf'alu istif'alan, istaghfara yastaghfiru istighfar, to kana neman gafara. To in kana yawan maimaita wannan, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce nakan faɗi haka akalla sau 100 kullum. Allah, ina neman gafararka. Allah, ina neman gafararka. Allah, ina neman gafararka. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. To na uku kuma shine alhasanatul mahiya. Alhasanatu almahiya. Innal hasanat yuzhibna sayyi'at wa atbi'il sayyi'atal hasanata tamhuha.
Yudhhibna sayyi'atal hasana.
Ka biyar da kyakkyawa akan mummuna sai ta goge ta. Kenan ta hasana akwai kyakkyawan aiki da ke goge mummuna, akwai kuma mummunan da ke goge kyakkyawa.
Kyakkyawa.
Kai hasana, kai hasana a bayanta, amma ka kai hasana kai sayyi'a, ita wata sayyi'a sai ta goge hasana. Kamar yadda hasana ke goge sayyi'a, ana samun sayyi'a da ke goge hasana. Saboda haka kai hasana ka ƙara biyar da hasana akan hasana. To shine ya ce shine neman gafara. Waɗannan ukun da gare ka ne. Da me da me da me?
Tuba.
Tuba, Istighfari, kyakkyawan aiki mai goge mummuna.
Istighfari.
To uku kuma shine daga mutane ne. Na farko addu'a, kamar yadda ake ta rubutawa, ai mana addu'a, sai mu ce ya Allah kai gafara ga kowa. Annabawa ma sun koya mana wannan ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati. Ka nema wa kanka gafara, ka nema wa mu'minai maza gafara, ka nema wa mu'minai mata gafara. Ashe ka ce Allah kai gafara da mu'minai maza da mata koyi ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka dinga wa ƴan uwanka musulmi addu'a Allah ya yafe musu. Sannan sunna Annabi Ibrahim ce, yace rabbana ghafirli wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah kai gafara gare ni da iyayena uwa da uba da kuma muminai a ranar tashi. Sunna ce ta Annabi Nuhu ko? Yace me? Rabbi gifirli wali walidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Kaga shi yayi addu'a yace Allah kai mun gafara da kuma iyayena da wanda suka shiga gidana da ma muminai maza da mata har alkiyama ta tashi. Wannan addu'a ce ta Annabi Nuhu. Sannan Allah ya gaya mana muminai wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaga nan ma neman gafara ne. Sun ce waɗanda suka zo a bayansu suna cewa Allah kai mana gafara, kai gafara ga waɗanda Suka gabace mu da imani, kada ka sa ninkufurci a zukatanmu game da waɗanda suka yi imani. Allah mai gafara ne kai, mai afuwa. To kun ga wannan shine addu'a da ake yi. Sannan na biyu, mutum ya baka aiki mai kyau. Wani ya aiki mai kyau ya ce ya ba wani, kamar yadda ɗa zai iya yin sadaka jariya ga babansa, ko kuma ɗan uwa ga ɗan uwansa, ko ma musulmi ya ce wannan abin na yi ne da sunan duk musulmi. Ya gina masallaci ya ce wannan sadaka ce ga dukkan musulmi. Wani ya ce ga iyayensa, wani ya ce gare shi, wani ya ce ga dukkan musulmi. To wannan abin tunda naka ne kace musulmi ka bawa, shikenan. Ko wannan kaga wani yayi aikin alheri ya saka ka a ciki. Na uku shine shafa'a, ceton da Allah ta'ala zai bayar ranar alkiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai babban ceto, Allah ya sa mu a ciki. Zai ta ceto ceto har hawa 10. To Allah zai ba wa annabawa, zai ba wa salihai, zai ba wa nagartattu. Akwai wanda shi mutum 70 ma za a bashi a cikin danginsa, a ce duk su shiga aljanna ta hannunka. Ce kai wani taso, wani taso, wani, duk an baka list ɗinsu da sunayensu, sai zo su shiga aljanna ta hanyar wannan. Kaga uku kenan. Me na farko? Addu'a. Na biyu, ba da aiki mai kyau. Na uku, ceto. To hudun kuma Allah ne yake maka su kai da shi. Na farko, ya dinga saka cikin musifa da ka fita daga wata ka shiga wata. Na'am? Eh, wai yana son ka kenan. Saboda yana son ka zo lahira ba ka da ko ƙwarza ne. Za a habba Allahu qauman ibtalahum faman radiya falahu rida wa man sakita falahu saqtu.
ابتلاه
Idan Allah yana son bayi sai ya jarabce su. Ashaddu nasu bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal.
الأنبياء ثم الأمثل
Wanda suka fi kowa shan jarabawa an ka duba tarihinsu annabawa ne, sannan kuma masu bin su, masu bin su, haka haka. Saboda haka ba wata musiba za ta samu musulmi, ko zazzaɓi ko mashashara ko rashin lafiya, hatta ƙaya in ka taka sai Allah ya kankare ma zunubi da ita. Saboda haka wannan ita ce hanya ta. Hanya ta biyu shine matsa a cikin kabari. Yanzu wani ya yi laifuffukan da duk waɗannan gafarar bata shafe shi ba, sai ya je kabari a matse shi. Mai annamimanci ne, mai haddasa husuma ne tsakanin jama'a, sai ya je kabari a matse shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani kabari ya ce innahu ma yu'azzabani. Waɗannan masu kabarin ana ɗanɗana musu kuɗa. Wa ma yu'azzabani fi kabir, ba wani babban abu ba ne a gurin su. Wa kana aduma yamshi bin namimati. Wannan kuma la yastatiru min al-bawli, la yastatiru ko la yastanzihu min al-bawl. La yastatiru baya suturce kansa in yana fitsari, yana barin al'aurarsa jama'a suna gani. Ko kuma la yastanzihu min al-bawl, baya tsaftata daga fitsari, yana bari yana yin fitsari yana dawo masa a jiki, yana tashi ya je ya sallah da najasa a jikinsa. Kaga kowanne yayi laifi ne. Ƙato ya tuɓe tsirara ana ganin sa, ai kaga ba daidai ba ne. Haka kuma ya bari bawalinsa yana dawa yana ɓata ma jiki, kaga ba daidai ba ne. Can ya tashi da najasa, can kuma ya tashi ba mutunci. To kaga wannan yana cin abin da ke jawo azabar kabari. Shi yasa muke addu'a, Allahumma na'udzu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri. Allah ka tsare mu azabar jahannama, ka tsare mu azabar cikin kabari. To sannan na uku da Allah yake maka shine qantara bainal jannati wan nari. Akwai wata qantara da aka gano, wata gada ce da an tsallake ta to sai a shiga aljanna. To sai an zo daidai gurin duk muminai za a tara su kafin a shiga aljanna. A ce duk wanda ya san akwai dan wani abu a ransa game da wani, don Allah ka a shiga aljanna ana jin haushin juna. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghil. Wani kun nema aure ya ka da kai, wani ya ma kaza, wani ya ma kaza, duk da za ku shiga aljanna amma kana ga ko aljanna ba a son ka kalle ka ce kai in banda mun shigo aljanna, ai kai abin da kai mun a duniya ba zan manta ba. To ba a san a aljanna ka dinga jin wani ya maka ba daidai ba, saboda komai ya wuce, tunda an samu gafara Allah, mai kuma za a tuna? To shine Allah ta'ala ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghil ikhwanan ala sururin mutaqabilin. To a nan wannan kantara din ne za a yayyafe wa juna, wanda yake da dan wani laifi ya dan yafe masa, dan kwartsane shi, a dan matse shi, a dan bige shi, a dan mare shi, duk dai in ka sai ka mare shi zaka huce, to mare shi ba shikenan ba, in sai ka lakuce ma hanci lakace din.
In sai ka yi kwafa ɗin, yi kwafar. To duk dai a dai zama babu wani abu. To wannan shine a nan ma za a tantance, a ƙara matsewa, a ƙara tantancewa, a ƙara fitar da kowa. To wani kuma duk gabaki ɗayan taran nan ba ta same shi ba. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Bai tuba ba, bai istighfari ba, bai yi kyakkyawan aiki mai gogewa ba, addu'ar muminai ba ta shafe shi ba, aikinsa na alheri bai shiga ba, a ceto ba a same shi a cikin sunansa a ciki ba, Masifin duniya da aka ba a jarabce shi da su ba, ko an jarabce shi ba su kankare masa zunubi ba, ya shiga kabarin bai sha ba, an zo filin alkiyama babu shi, sai ya shiga jahannama.
Ba a jarabce shi ba.
Ga imani amma ga datti, dattin ya yi tsatsa, ba zai wanku ba sai da wutar jahannama. To wannan shine za a kai shi jahannama, ai ta gurza, ai ta gurza, ai ta gurza, ai ta narka, ai ta duka, sai mutum ya dawo baƙi ƙirin kamar gawayi. Sai Allah ta'ala ya ce zan yi shafa'atu rabbil alamin. Shafa'atu rabbil alamin. Sai ya ce a duba wuta. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ceton farko, duk an fitar da waɗanda za a fita, sai Allah ya ce a duba mallam ya amal khairan qat, A fito da shi.
Qat.
Za ga an ɗebo mutane kamar gawayi, inda kawai bai ƙone ba shine gurin alwala. Ka mu yi alwala bayan Allah. Alwala wani fa'ida gare ta na ko ka shiga wuta, to da fuskarka da tafukan hannunka da ƙafarka, duk inda kake shafa ruwan alwala, to jahannama ba za ta iya cin gurin ba. Ta nan za a gane waɗanda ana kiransu jahannamiyun. Sai akwai wani ruwa, saboda an ɗauko mutum ya yi baƙi, ya yi baƙi, ya yi baƙi, da an saka mutum irin kamar ka ɗauko ƙarfe ya yi jajajir ɗin nan ka saka a ruwa, me yake yi? Cus ɗin nan. To haka za a ga mutum ya yi. To wannan ruwan shi kuma Allah ya sa masa wani irin sinadari da an tsoma mutum, duk wani ciwo sai ya warke, duk wani gyambo sai ya gushe, duk wani tambari sai ya goge, sai mutum ya namansa ya tsiro, gashinsa ya tsiro, kyansa ya tsiro, kamanninsa ta fito, hai'arsa ta fito, ya dawo sal. Sai a aje shi a ƙofa aljanna, ce to tafi. Da rahamar Allah da jin kansa.
An dai sha wuya.
An dai sha wuya, amma dai ƙara da aka shiga aljanna. To wannan za a ce khalidi na fiha abada, ai su suka fi kowa asara. Ka zo bakin wuta a ce shiga, in ka shiga a ce a rufe, ko ba za ka fito ba. Warhamna, Allah kai mana rahama, kai mana falalarka ta hanyar samun rahama. Ita rahama in ta same ka, to ba za ka fada cikin aikata abin da aka hana ba, ko ba za ka yi sakaci da abin da aka saka ba. Ita ce rahama. Rahama a shari'a ka yi ta yadda Allah ya ce cikin sauƙi, kuma ka ji Allah ya karɓe ka. Anta maulana. Idan Allah ya maka rahama, sai a kankare maka zunubi, a yafe maka kurakurai, ka samu rahama Allah. Shi yasa muke roƙon Allah rahama su ko Allahumma rahmataka arju, fala takilni ila nafsi tarfata aini. Allah nas'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Allah ka bani falala, ka bani rahama, don ba wanda ya mallaki rahaman nan sai kai. Fansurna, to Allah ka ba mu nasara. Ashe ba yawan makamai ne nasara ba, ba yawan mutane ne nasara ba, ko ba yawan abubuwan harbawa ba ne nasara. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulukum faman dhallazi yansurukum min ba'dihi. In Allah ya baku nasara, waye sai karya ku? Wa yawma hunainin id a'jabatkum kathratukum falam tughna ankum shay'a. Amma ce walaqad nasarakumullahu bi badarin wa antum adilla. Lokacin da ba ku da yawa sai kuka samu nasara, lokacin da kuke yawa kuma ku samu nasara ba. Saboda a Hunaini mu'minai sun ga muna da yawa, suka ce in dai karanci ke sa a karya mutu, yau kan muna da yawa. Sai Allah ya basu da yawa. Walam tuguna ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah ya ce da yawan naku amma kuka gudu. Amma a Badar, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Mutum 300 da yan kai suka rinjayi 1000.
Kowane sahabi shirgegen ƙato kafiri uku ya fuskanta. Shirga shirgan ƙatti guda uku wanda kullum sai sun cinye raƙumi 100. Kullum sai sun ci raƙumi 100. Masu dafa musu abinci kullum raƙumi 100 suke, saboda duk mutum su 1000 ne. Su 1000 ne. A raƙumi 10. Kullum sai sun yi raƙumi 10, duk mutum 100 suna cin raƙumi ɗaya. Haka suka fito. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayi wani ya ce bai san yawan su ba, ya ce raƙuma nawa suke yanka, ya ce 10 kullum, ya ce a su 1000 ne. Duk mutum 100 za su cinye ɗaya. Ta hanyar abincinsu aka gano yawansu. Ma Allah ya ba mu mai nasara. Saboda haka Allah fansurna alal qaumil kafirin. Ashe baka addu'a akan dan uwanka musulmi ka tsine masa. Akan kafirai ake mummuna addu'a. Yanzu ko wasu saboda sabanin ƙungiya ko sabanin ɗariƙa ko sabanin, sai mutum ya dinga la'anta dan uwansa, yana tsine masa, yana zagin sa, yana jawo masa musifa, yana jawo masa bala'i. To shi dan uwanka musulmi addu'a shirya za ka yi masa. Allah ka shiryar da wani, in kaga yana wata karkataccen abu ka yi masa addu'a Allah ya shirye shi. Don kai ma ba mutuwa kai ba, baka san ƙarshen ka me zai zama ba. Ai ba a hukunci da farko, wani zai fara da kirki ya ƙare da tsiya, wani ya ƙare da tsiya ya fara da tsiya ya ƙare da kirki. Saboda haka wal aqibatu, can ƙarshen ake wa hukunci. Saboda haka ka tausaya wa mutum in ka gan shi ba daidai ba, kuma kai masa addu'a, kuma kai masa bayani, kuma ka taimake shi da shawara. Amma wani har murna yake ga wani ya ɓata, ai wani ɓatacce ne, tun za ka sha mamaki. Sai ka ce Allah ka shiryar da shi, Allah ka shiryar da mutane na. Ana dukan sahabbai, ana kashe su, ana jifan annabi da dutse alaihi salatu wasallam, yana cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye su, ba su san ni annabi ba ne. Wanda ya san annabi zai ɗauko abin duka ya kansa da shi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ji wa je Taif, har gonar da annabi sallallahu alaihi wasallama inda ya tsaya din sai da naje gurin inda Addas ya same shi da rauni, na ba da kissar yadda suka yi da Addas. Addas bawa ne ba Nasare, ɗan ƙasar Ninawa, can yankin Iraki inda annabi Yunus ya fito. Da annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo, an jajjefe su, an ji musu rauni. Ya zo ya tsaya bakin wannan gona ya zauna yana goge jini, sai ga Jibrilu zo ya ce Allah ya ga abin da kace musu, ya ji abin da suka ce maka, kuma ya ga abin da suka yi ma. Ga wani mala'ika nan na musamman wanda shi yadda kake wa cingam haka yake wa dutse. Duk girman dutse yadda ka san kana ɗaukan takarda, haka zai ɗauki dutsen nan na bayan garin ku ya cilla shi inda ake so ya cilla, ba wani nauyi a gurinsa. To an turo shi, idan abin nan kana son a gama da su mutanen garin nan da suka yi maka haka, ga mala'ikan nan kusa da kai, ka bashi, Allah ya ce ka bashi umarni abin da kake so a yi musu. Ga jini kuma na zuba, sun je masa rauni. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Addas da ya gan shi a bakin gona sai ya ga yana buƙatar taimako, sai ya je kawo masa dabino da ruwa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam da zai daga sai ya ce bismillah. Sai Addas ya mamaki, duk garin bai taba jin wani ya ce bismillah ba. Sai ya ce a wannan magana taka ban ji mutanen garin nan suna yin ta ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai kuma kai waye? Ya ce ni suna na Addas, ni ba nasare ne, daga yankin Ninawa nake. Ya ce a Ninawa garin dan uwana annabi Yunus, daga nan kake? Ya ce daga Ninawa nake. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa bayani, ai shi ma annabi ne ga kaza. Sai kawai ya fashe da kuka ya rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga musulunci. Addas. To kun ga haƙuri ne ya jawo nasara. Fansurna alal qaumil kafirin. Wannan shine ƙarshen wannan wato a sura. Domin yi maganan fa'idodi daga ciki akwai bayanin rahamar Allah ga bayinsa. Allah ta'ala mai rahama ne, ya buɗaɗa rahamarsa ga bayinsa. Daga ciki shine bai ɗora musu abin da ba su da iko ba, kuma wanda suke da ikon ma sai da ya sassauta musu. Sannan na biyu, tabbatar da ka'idan nan mashahuriya wacce na gaya muku jiya, la wajiba ma'al Ajiz wala muharrama ma darurati, cewa wajibi baya tabbata idan akwai gajiyawa, ba za a iya yin sa ba.
Ajiz.
Hakanan haramun idan darura ta zo ana ɗaga wa mutum kafa har sai ya fita daga wannan yanayi, wanda wannan ana ɗabbaka ta a gurare da dama. Sannan muka ce fa'ida ta huɗu shine addinin Allah mai sauƙi ne, da Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Mun yi bayanin sauƙin jiya ko? Yadda sallah ta zama da sauƙi, azumi da sauƙi, zakka da sauƙi, hajji da sauƙi, aure da sauƙi, kasuwanci da sauƙi, komai na Allah mai sauƙi ne. In ka ji wahala da ƙunci, to ba na Allah ba ne, na mutane ne. Sannan na biyar, ɗan adam yana da iko gwargwadon iyaka. Akwai abin da yake fin ƙarfinsa a cikin dokoki na shari'a ko dokoki na kaunu, da haka Allah ta'ala ya sassauta masa. Sannan abu na shida, ɗan adam za a jingina masa abin da ya aikata mai kyau a ce nasa ne, shi ya aikata. Za a jingina masa mummuna kuma a ce shi ya aikata. Sannan ba za a ƙara masa mummuna ba, ba za a rage masa kyakkyawa ba a lokacin da ake masa hisabi. Sannan na bakwai, ayyuka nagari tattalin mutum ne, haka na aiki mummuna tattalin mutum ne, da ya ce laha kuma ya ce alaiha. Saboda haka wanda ya abin kirki shi kansa yawa, wanda ya abin tsiya ma kansa yawa. Da haka kuma sannan an buɗe mana ƙofa mu yi abin kirki, wanda shi ake karɓa a ninka mana 10, shi kuwa na tsiya ɗaya ake bayarwa. To kakkai sakaci abinka na tsiya ya rinjaye abin kirkinka. Sannan wato faɗin rahamar Allah ga bayinsa ta yadda ya ɗauke musu wato abin da suka yi da kuskure ko abin da suka yi bisa mantuwa. Sannan na tara, ya kamata ga mutum ya dinga yin tawassali in zai yi addu'a, ya kamun kafa. Mafi girma abin da ake kama da kafa da shi ne a ce rabbana ko a ce ya Allahumma. Allahumma kamar ka ce ya Allahu ne, ko ka ce rabb, rabb da ilah, kai kamun kafa da rabbul khaliqul malikul mudabbir, ko kuma ilah Allahumma allazi yastahiqul ibadata wahdahu la sharika lahu. Sannan na goma, an ɗauke mana kamu bisa abin da muka yi shi bisa jahilci wanda ba mai sakacin neman ilimi ba, kuma abin da aka yi shi da mantuwa, mantuwa wacce take ta halitta, ba mantuwa ta kau da kai da gangan ba. Sannan kuma wato mantuwa ɗabi'a ce ta mutum, haka ma kuskure. Don haka Allah ta'ala da muka ce Allah ka ɗauke mana, kakka kama mu da mantuwa ko kuskure, Allah ya ce na aikata, ba zan kama ku ba. Sannan kuma Allah ya yi baiwa akan wannan bayin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yadda ya ɗauke musu athar, ya ɗauke musu nauye-nauye, abubuwan da suke da wahala aikatawa. Allah ta'ala ya ɗauke mana wannan, muna godiya gare shi. To sannan na 14, waɗanda suka gabace mu ana ɗora musu abubuwa masu tsanani, kamar Banu Isra'ila, akwai abubuwan da aka lokacin da suka bauta ɗan maraƙi ca aka yi sai sun kashe kansu za a yafe musu. Mun ko ka gan kai laifi ko shirka kai, ba za ka ce ka kashe kanka ba, sai a ce ka tuba kawai, ka tuba, Allah zai yafe maka kafin ka mutu. Sannan kuma daga cikin fa'idan wannan aya, ya kamata mutum ya dinga roƙon Allah ta'ala sauƙi, kada mutum ya dinga neman Allah tsanani. Kada ko addu'a za ka kaka ce Allah kawo bala'i ko Allah kawo yaƙi. In Allah kawo yaƙin, watakila ba za ka sha ba. Ka dinga cewa Allah kawo sauƙi. La ya tamanna yanna ahadukum al-mauta lidurrin nazala bihi. Ko da mutuwa ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya dinga gurin mutuwa saboda baya jin daɗin duniya. Yadda zaka ga ƙasashen Turawa da waɗanda ba su da imani, in mutum ya rasa abin duniya sai je ya rataye kansa. Ko an fara a nan ma, na ga wasu matasa sun fara rataye kai. Yanzu za ka rataye kanka, duniya ma ba daɗi, balle ka je lahira haka. Ba ƙara ka zauna a nan kai ta neman gafara ba, amma ka tura kanka lahira don baka ji daɗin duniya ba ta mummunan hanya. Mutum ya rataye kansa saboda ya nemi auren wata bai samu ba, ko jarinsa ya ƙare, ko ya gama makaranta bai samu aiki ba, ko an ɓata masa rai a gida. Sai ka je masallaci kai ta addu'a kawai, Allah iyaye maka. Saboda haka kada mutum ya kashe kansa don wani ciwo da yake damunsa, ko kuma ya ji duniyar ta masa ba daidai ba. In abin kirki kake yi sai ka ƙara, in mummuna kake yi sai ka rage. Madalla ga wanda ya samu tsawon rai, ko tuba liman tsala umruhu wa hasuna amaluhu. To sannan kuma kada ka dinga gurin haɗuwa da makiya. La tatamannau liqa al adu. Kada mutum ya dinga Allah kawo makiya mu buga. Kai dai ka roki Allah assalamata wal afiyata. Tayawa makiyan sun zo su fi ƙarfinka, ko baka shirya ba, ko su fi ƙarfinka. To sannan kuma an koya mana a cikin wannan aya cewa wato ya kamata mutum ya dinga roƙon Allah rahamarsa, saboda rahamar Allah ita ce in an same ta to komai ma sai ya zo da sauƙi. Ka yi saɓon ma sai a yafe maka, ka yi sakacin ma sai a yafe maka. To haka nan kuma Allah shine majibincin mu da aka ce anta maulana, shi maula shine majibincin mu gaba ɗaya, shine Allah. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur.
Allah shine majibinci, shine wali, shine maula, shine wali na masu imani, yana fidda su daga duhu zuwa haske. Wallahu waliyul mu'minin. Allah shine majibincin mu'minai. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna alkafirina la maula lahum. Yawma la yughni maulan an maulan shay'an.
An
Ranar da wani majibinci ba zai amfani kowa da kowa ba. Sannan daga fa'idar wannan aya na 19 shine tawassuli zuwa ga Allah ta hanyar addu'a. Addu'o'in nan guda tara da muka jero, tun daga gufranaka rabbana wa ilaikal masir, zuwa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna. Kaga cikon ta bakwai kenan, alal qaumil kafiri. To waɗannan addu'o'in suka karɓu, to mutum ya sha. To sannan na 20 na ƙarshe, ya zama wajibi akan mutum ya wato fake zuwa ga Allah, kai ya amfani cewa ko ƙarfin takobi ko ƙarfin makami ko ƙarfin yawa ba shi kaɗai ne yake ba mutum nasara ba. Abin da yake ba mutum nasara shine wato neman taimakon Allah da kuma bin abin da Allah ya ci. ‘Yan kaɗan sai su yi nasara da taimakon Allah, mafi yawa sai a kora su in Allah bai ba su taimako ba. To Allah ka taimake mu akan kafirai ko waɗanne iri ne, waɗanda suka butulce maka, suka kafirce maka, suka juya maka baya, suke son su raba mu da addini. Allah ka tsare mu. To nan shine ƙarshen wato bayani a taƙaice game da wannan sura wanda muka ɗauki shekara kusan 7 ko 8 a cikinta, ita ce Suratul Baqara. Yau dai Allah ta'ala ci ikonsa ya sa mun zo ƙarshen tafsirin Suratul Baqara. Abinda muka karanto tun daga farkonta zuwa yanzu, wanda aka ce ayi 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 ayi, to Allah ya ba mu ikon yi. Abinda muka karanto daga cikinta na a bari, Allah ta'ala ya ba mu ikon mu bari. Abinda aka bayan na labarai, Allah ya samu cikin masu gasgatawa. Abinda aka yi na hukunci, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Inda muka yi tuntuɓe ko kuskure tun daga can har zuwa nan, to muna roƙon Allah ya yafe mana. Inda kuma muka faɗa abin da ya kamata, to muna fata Allah ba mu ikon mu zama mu ne masu aikatawa a farko. Muna roƙon afuwa Allah da gafararsa da rahamarsa da jin kansa, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Gobe kuma insha Allah za mu bayani akan darussan da muka koya a cikin Suratul Baqara tun daga farko har zuwa nan. Sai kuma jibi a rufe tafsiri insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ya mana afuwa, Allah ya mana gafara. Malam, wannan tambayar na kurame ne. Mai tambayar yana cewa wani ne ya bashi jinginar akuya, kuma shi yake ciyar da ita, kuma shi bai amfana da komai daga gare ta ba. Gashi yanzu har ta haifi 'ya'ya biyu sau biyu. Shine yake tambaya me haƙƙinsa a ciki. Lissafin abin da ya kashe na kuɗi za a yi, in ya fi ƙarfin akuyan ma sai a yi masa ciko. Dama idan an baka jinginar abu mai rai, kamar yadda muka bayani a hadisi, ka hau gwargwadon ciyarwa da shayarwa da kiwo da kake. In ko baka hau ba, baka amfana ba, to kaga ainihin ai ba za a zo kuma an baka jingina na ɗan abu kankani, watakila wajen siyan harawa da ciyawa da shara da gyara da kulawa, watakila ma ka kashe fiye da haka. Shi kuma ya zo ya ɗau akuyarsa da 'ya'ya ya tafiyarsa.
Zai yi.
A gane? To saboda haka idan ka kashe wani abu, sai ka amfana da abin da wato wannan dabba ta bayan na madara, amma ba a ce 'ya'ya ba, madara aka ce kawai. In ta haihu, shi kuma sai ya zo ya biya ka kuɗin da ka ciyar na harawa da ciyawa, duka kana rubutawa. Malam, mai tambaya tana cewa mijinta ne ya yi tafiya yau kimanin shekara 2 kenan, ba labarinsa, ko waya bai sake yi mata ba, in mun kira ba a samunsa. To malam, na gaji, ina mafita? Yana nan, ina jin ɓata masa rai kikai. Yana nan yana shirin hucewa, zai dawo. Saboda haka wata ran zaki gan shi insha Allah. Ta yiwa abin duniya ne ya masa yawa, ko kuma tashi hankali ya shiga, ko caza masa kai kika yi. Wani mai dogon fushi ne, sai ya shekara 2 yake sakowa. Dama akwai sari'ul gadabi, sari'ul fai'i, akwai bati'ul gadabi, bati'ul fai'i, akwai bati'ul gadabi, sari'ul fai'i, akwai bati'ul gadabi, sari'ul fai'i, akwai ko bati'ul fai'i, sari'ul gadabi. Mutane dangane ga fushi ga sakkowa kala huɗu ne. Akwai mai saurin fushi, mai saurin sakkowa.
Yanzu nan zaka bata masa rai, yanzu zai ce abin ya wuce. Akwai kuma bati'ul gadab sari'ul fai'i. Wani kafin ka fusata shi sai an daɗe, kuma ka fusata shi da ka ba shi haƙuri sai haƙura. Akwai kuma bati'ul sari'ul gadabi bati'ul fai'i, to shi yafi kowa wahalar sha'ani. Yanzu nan zai fushi, kafin ya sauko kuma sai a shekara 2 ku da ya shirya da shi ba. Kai ta ba shi haƙuri ya ce ai shi yanzu bai huce ba. Akwai bati'ul gadab bati'ul fai. Wani kuma yana da nisan fushi, an kuma ya fusata kuma yana da nisan sakkowa. Ko babu su?
Akwai.
Da akwai su a cikin mutane. Bisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tagadab. So da haka mai gidanki muna addu'a Allah ya sa yana nan lafiya, kuma Allah ya sa yana can yana ta nema ne. Allah ya sa ranar da zai fito ki gan shi da wata jib a ƙofar gida, ya zo ya sallama ya ce ai wayan nan da ka bana bugowa ina can ina mana tari ne, to yanzu na tari na dawo. In ku aka shekara 4 ba labari ba amo ba labari, duk inda ake zato wajen dangi, wajen yan uwa, wajen abokai, duk an bi ko ina an yi sacin duka ba a san inda yake ba, to sai ki kai wa alkali ki ce gaskiya na gaji. To alkali sai ya miki sakin gaiba, ya rubuta takarda ya ce ya sake ki amma saki na in mijinki bai dawo ba. To wannan sakin zai baki dama ki je ki idda kuma ki je ki aure. Shine malamai suka ce in alkali ya miki irin wannan sakin, yana sakin ki sai ga mijin ya dawo, to sai a mayar, dama sakin saboda rashin miji ne. Ko kuma yana sakin ki sai da kika gama idda mijin ya dawo, shikenan wannan idda bata yi ba sai ki koma gidan mijinki. Ko kuma yana sakin ki kika yi idda kika yi aure, kin tare angon bai yi mu'amala aure da ke ba sai ya dawo, to wannan auren na biyu ya ruguje. Sai ki ce to kai haƙuri, dama mijina ne ya tafiya na aure ka, tunda ya dawo yanzu in gwa sadakinka zan koma gidan mijina. Idan kuwa an ɗaura auren, shine matsala ta huɗu, an ɗaura auren ya tare da ke wancan, to sai ba suka ce fatat biddukhuli. Idan wancan ya riga ya tare da ita, to ko wannan ya dawo ba za a saurare shi na hatta ya aure, hatta ma wataƙila ta samu ciki ma, da ya za kuma a dama da ita. Sai dan tana son ka ta tawa da wancan tsiya kuma, dan wata ya ga mai gudun kuma take so. Mata suna da abin mamaki, wanda ya gudun sai ga kuma shi take so. Ga wanda ya rufa mata asiri ya aure ta bayan mijinta ya gudu, amma mun wancan mai gudun ya dawo sai kai tana cewa to yanzu ya za a yi ta koma gidan shi wancan gujajjen, kuma ya ƙara gudu ta zai ta rubuto mana tambaya. Malam mai tambaya yana cewa suna kiwon, suna ci menene? Suna kiwo a jeji, sai ɗan uwansa ya faɗi saboda wahala, shi ko ba shi da ruwa, da muka ga ya farfaɗo sai muka ba shi abinci. To malam yaya matsayin azuminsa? Ai azumi kam ya karye sai ya rama ɗaya. Mutumin da ya su maka ai dole a ba shi ruwa, dole a ba shi abinci. Ai ceton rai kuka yi. Wagga mutumin da ya faɗi ɗin nan ba sabai suka kewaye shi aka yi masa inuwa, a nan ya ce laysa minal birri asiyamu fi safari. Ai shi ma ceto shi ake ta ƙoƙarin yi, saboda ya ɗauko azumi a lokacin tafiya ya sha wahala. A madadin wannan majalisi muna maraba da Malam Yahaya mai tauhidi daga Bauchi. Ya Malam Yahaya mai tauhidi? Ga Malam Yahaya mai tauhidi nan da rawanin safari. Shekara 2 da ya wuce, shekara 2 da ya wuce ma Malam Yahaya mai tauhidi ya zo da iyalan har da 'ya'yansa ya zo ya kawo mana ziyara, kuma ya halarci gurin da muka fara ɗora harshashin ginin gidan sababbin musulunta a waccan unguwa ta kumbiya kumbiya. To lokacin da muka sa wannan foundation ma a lokacin Malam Yahaya mai tauhidi ya zo daga Bauchi ya kawo mana ziyara. To jiya ma sai ya kira mu cewa lalle zai rufe tafsirinsa yau da daddare, ya ba kowa hutu, zai taho domin ya zai kawo mana ziyara. To mun gode sosai Malam Yahaya mai tauhidi daga Bauchi, da kai da wanda kuka taho tare muna godiya. Sannan muna maraba da wakilan sarkin Fulanin Gombe Alhaji Umaru Gurama da tawagarsa. Muna maraba da wakilan sarkin Fulanin Gombe Alhaji Umaru Gurama da tawagarsa. Muna muku barka da zuwa. Da haka yanzu akwai buƙata ai a gaisa da mai tauhidi ko?
Bismillah.
Malam mai tauhidi. Allah ramma zai baka guri ka gaisa da mutane.
Kayan ku.
إن الحمد لله ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ‘yan uwana mutanen garin Gombe masu albarka, waɗanda yawancin sunan iyayenku da 'ya'yanku da kakanninku baya wuce da'irar na Muhammadu, Abubakar, Uthmanu, Aliyu. Yasa duk lokacin da na sa mutumin Gombe, in na ga dama ya ce sunanka Muhammad, in na ga dama ya ce sunanka Uthman, in na ga dama ya ce sunanka Umar, in na ga dama ya ce sunanka Aliyu. Insha Allah cikin hudun nan zan canka. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake ƙaunar jihar Gombe, saboda sunakinku yawanci daga kan Annabi Muhammadu sai Sayyidina Abubakar, sai Umar, sai Uthman, sai Aliyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa da na tashi zan kawo tafsiri, duk Najeriya ba yadda na fita daga jihata na zo sai nan jihar Gombe. Allah ya muku albarka. Allah ya yi mana damuwa. Shi kuma wannan bawan Allah, abin da ya sa nake ƙaunarsa, na duba na ga irin wa'azin da nake yi shi yake yi. Na gama dabara ta, na yi wayo, na gama duk, na ga duk wa'azin da yake yi ban fice irin wa'azin da yake yi. Wa'azin da yake yi bai wuce irin wa'azin da nake yi. Shi ne ƙala Allah ƙala Rasulu. Kuma shi wannan bawan Allah Daurawa, ko kun taɓa jin inda yake wa'azi yana ta tura masu ashar? Ko a tafsirinsa yanzu da yake gabatarwa yana cewa ban da zagi, ban da zagi, a haɗa kai. To mu ma irin wa'azin mu kenan. Shi yasa na ɗauke ka malami, na ɗauke ka shugaba, na ɗauke ka mai ba da shawari, na ɗauke ka mai tsawatarwa, na ɗauke ka mai nusarwa. Domin Allah ya ce wa shawirhum fil amri. Muhammadun Rasulullahi, wanda ya fi kowa, ya fi komai. Allah ya ce wa annabi ka rinka shawari. To balle ni Yahaya mai tauhidi. Allah ya muku albarka. To shi yasa Sheikh Daurawa, Sheikh Daurawa, don girman Allah, ko wa'azi nake ka ji na yi ba daidai ba, mutanen Gombe ku shaida, da kaina da rawani na da na bashi, na bashi. Idan ya ji na yi ba daidai ba, na bashi, na buɗe mar ƙofa min gyara. Ina son gyara, tunda Annabi Muhammadu an ce ya shawari, to waye ni, waye ku? Ko da ke gwamma ku ko, amma dai ni kan ba kowa ba ne. To Sheikh Daurawa, Allah ya maka albarka. Kuma ina ƙara godiya wa mai girma gwamnan Gombe da a midiya na ji Sheikh yana faɗa cewa gwamna ya musu gida. Wallahi wannan farin ciki na kasa haɗiyewa, na ce dole in zo in yi maka murna. Wannan gwamna, wannan gwamna, Allah saka masa da alheri. Kai kuma in Allah ya yarda sai ka shiga aljanna.
Insha Allah.
Jannatul Firdaus.
Insha Allah.
In Allah ya yarda sai ka shiga aljanna. Iyaye, kar ku ce na tsawaita, bakin ne akwai abubuwan faɗa da yawa. Yanzu zan kama hanya zuwa gida. Ya za ka ce sai gari ya waye, tafsirin mata da safe wa zai musu? Ko kuma tafsirin yan amin gobe wa zai musu? Sheikh, muna godiya.
Ina godiya.
Allah ya muku albarka. A kamar اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mugun ji, mugun gani, Allah ya kare mu. Mugun kulli, Allah ya wargaza. Mugun tanadi, Allah ya wargaza. Masu neman mu da sharri, Allah ya mayar musu. Ya addu'a nan.
Mamana. Allah ya ji kan babanku. Allah ya ji kan babana. Allah ya ji kan Shek Daurawa. Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Allah ya masa albarka. Masu neman sa da sharri, Allah ya mayar musu. Masu neman iyalanka da sharri, Allah ya mayar musu. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta. Ba da wannan nake biya. Ya Rahman Rahimi. Ya Rahman Rahimi.